Assalamu alaikum. So as usual, za mu ci gaba da training ɗinmu da muka fara. Assalamu alaikum. So as usual, yau shine training ɗinmu na huɗu bayan na farko da muka yi. So yanda mutum zai idan zai canza background, farko abin da zan yi shine kamar yadda aka sani, amma bari zan ƙara nuna inda mutum zai taɓa. Ga na farko azin wannan, ga na biyu, ga na uku, a na huɗun wannan shi mutum zai yi clicking. Idan kai clicking a kan shi, shi zai baka wannan. Is a mistake, na taɓa wani color na background, amma dai let's forget about it. Muna son mu canza color ɗin background. Za mu danna wannan na huɗu, gashi inda color yake, sai mu je, we are going to make use of fari. Idan muka yi choosing na fari, text ɗin nan sai mu deleting nashi saboda ba yanzu za mu yi amfani da shi ba. So daga nan abin da za mu yi na biyu shine za mu je mu ɗauko a shape. Shi kuma shape, as usual, shi ma na yi bayani yadda ake ɗauko shi. Ga na ɗaya, ga na biyu, a na uku wannan kenan. A shi ake ɗauko shape na abin da ake so a yi amfani da shi. Ɗaya, biyu, ga shi nan na uku shapes. So we are going to make use of za mu yi amfani da circle. So ga shi nan, and then we change the color. Za mu yi amfani da ja, za mu yi amfani da ja saboda wannan ɗin da za mu yi designing ja ne, so the color must tally. Ja, ja, ja ma yana ina? To ga shi nan, da shi za mu yi amfani. Ga shi nan. So za mu yi expanding nashi, mu ƙara mashi girma, tabbatar yadda zai yi covering na yadda zai rufe. Su daga nan sai mu yi moving nashi, sai mu maida shi sama. So ina ga wannan position ɗin is okay, ya yi daidai, ya yi daidai. So za mu yi ƙoƙari mu ga idan yana kan center. So in yana kan center, inda za mu yi as usual dai kowa ya sani, shi ma za mu yi amfani da ga na ɗaya, ga na biyu, na uku. Still na uku shi za mu ƙara amfani da shi, na uku. Ga shi nan, gashi nan mun yi clicking akan na uku, shi zai ba mu no na huɗu na gaba. No, akan mai wannan ɗin na uku muka clicking, sai mu je kan relative position. Gashi at center, so ya tsaya tsakiya. So and then we move on, sai mu shiga mu locking nashi. Already na riga na yi explaining yadda ake locking na abu. So abin da za mu shine ga inda mutum zai yi clicking nan. So idan ya clicking a nan, ga shi nan an ga ya kawo, sai a zo inda hoton kwaɗo yake, ta nan ake locking. Gashi mun yi locking. So after locking, sai mu ƙara komawa baya, mu danna nan, shi zai sa wannan ɗin kwaɗon zai rufe. Gashi nan. So za mu bar shi haka a center, in an taɓa za a ga baya motsi. So daga nan za mu shiga still dai akan na uku, inda za mu je mu importing na materials da za mu yi amfani da shi. So now is on Telegram. So gashi nan, mutum yana iya resizing nashi. Gashi nan, kowa ya gan shi. So we are going to copy it saboda za mu yi amfani da guda biyu, ɗaya ya ɗan bi girma. So we take it down a little. So amma a nan we can make use of a position to take it down. Still on position, we take it down a little. Haka. Yawa, now we take it down a little. So ya yi daidai. Muna iya ɗan karkata wannan. Good. Shi nan ya yi daidai. Sai mu ɗan matsar da wannan. Muna iya mai sending ɗin shi to back. Idan ana son a maida abu baya, sai yanda za a yi shine ga gurare nan in front, still a na tsakiya, a na uku. In mutum ya duba after position, in aka sa to back, kaga ya koma bayan wannan ɗin.
So let's fix it to front. So haka a yi daidai haka. So a biyu za mu je mu yi wannan ɗinsu, sai zamo dai tsawon nasu ya yi daidai. Za mu je mu bashi, let's see, mu ɗan bashi shadow still a nan. Let's go to shadow, mu enabling. Gashi kun ga shadow ɗin ya ɗan fito. Wannan ma let's give it a shadow. Da an yi an ga gashi nan ya fito. So it's okay. Yanzu abin da za mu yi next shine za mu yi merging nashi, mu haɗe su tare yanda ba za su rinƙa motsi ba. So as usual dai, inda na nuna inda muka yi saving kwado, inda muka yi locking wannan jan circle ɗin da muka yi amfani da shi, nan za mu ƙara shiga nan. So idan muka shiga muka danna, sai mu je nan, gashi nan alamar good na maki da kuma cancel. So a ciki ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku. Gashi nan an gani dai wa'inda muke so mu haɗe, sai a yi clicking ɗaya, biyu, ya haɗe. Sai mu zo akan na nawa? Akan ɗaya, biyu, na uku. Bi ma'ana wannan kenan. Da an yi aiki da shi za a ga gashi nan, "Are you sure you want to merge the object?" Sai mutum ya danna OK. Idan ya danna, ya riga ya haɗe. Na riga na nuna yadda ake. Sai mutum ya ƙara clicking, za a ga gashi nan sun haɗe. Sai mu koma mu yi locking nasu, mu yi locking ɗinsu yadda sun daina motsi. So abinda za mu yi next shine za mu je mu ɗauko, za mu yi importing na tumatir. Gashi nan. Yawwa. Idan muka ɗauko shi, za mu yi resizing ɗin shi, za mu rage mishi size. Muka rage mashi size, sai mu juya shi. Idan za a juya abu, ga abin da ake taɓawa, gashi nan. Ɗaya na rage tsawo, ɗayan kuma shine wanda ake amfani da shi don juya position ɗin abu. So gashi nan. Bari mu gani, let's say a ce a ƙara rage mishi girma. Let's drop it here. Yawwa, mu bashi a nan, amma mu ƙara yin copying guda ɗaya. Shi kuma ɗayan da za mu yi copying, ga bari mu samu guri kamar nan, sai mu aje shi. Wato sai mu ɗan rage mai girma kaɗan, sai mu aje shi kamar daidai nan. Bari let's make use of position. Mu yi amfani da position a ɗan matsar da shi, sai ɗan yi sama kaɗan. Yawwa, so ya yi haka. So bayan nan sai mu ƙara importing na tumatir yankakke. So idan muka yi importing nashi, shi ma za mu yi resizing nashi. Idan muka yi resizing nashi, gani, let's say a ce mu aje ɗaya a nan, sai mu yi copying ɗin shi, sai mu aje ɗaya a nan tsakiya. Muna iya duba size ɗin shi saboda mu gani in ya kama daidai da ɗayan, relative size 18 18. Yawwa, duk ɗaya suke. So position ɗin, let's take this one down a little. Yawwa, ina ga ya yi haka. Wannan mu ɗan ƙara matsar da shi on the position kaɗan. Naga shi ma is okay like this. So abinda za mu yi next yanzu shine za mu je mu yi importing na abubuwan da za mu yi amfani da shi. Ga shi, bari mu ɗauko wannan, sai ɗauko shi, sai mu rage mashi tsawo da faɗi. Ina ga bari mu aje shi a nan, amma mu ƙara rage shi.
Rage shi. Yawwa. Sai mu amfani da position mu matsar da shi. Let's take it down a little. Muna iya mu ce mun bar shi a nan. Za mu ƙara yin importing na burger guda ɗaya, amma sai zamo ƙarama, size ɗin ba zai zamo ɗaya da waccan ta farko ba. Yawwa. Sai mu ɗauko ta nan, mu aje ta a nan. Let's see. Muna iya rage mata tsawo ta hanyar rage wannan size ɗinta. Sai mu yi amfani da position mu kai shi ƙasa. Position, mu matsar da shi. Na iya ɗan ƙara mata faɗi. Yawwa. Yayi haka. So let's say a ce ina ga a barta a nan. Sai mu je mu ɗauko wannan ɗin da za mu yi amfani da shi na phone number. Amma duk da haka ma wannan burger ɗin na farko ya kamata mu ɗan ƙara ɗaga shi saboda kamar gurin ya ɗan matse ƙasa. So za mu koma nan. Idan mutum na so ya ƙara wannan ɗin shi, zai yi clicking nan. Gashi nan an gani. Idan mutum ya yi clicking, zai koma daidai inda hotonta yake, zai yi unlocking. Da ya yi unlocking sai ya ƙara danna. So gashi nan, mu yi amfani da position mu ɗaga ta sama. Yawwa, an ga yayi sama. Kuma da yayi saman ma ya fi kyau. Good. Sai tumatir ɗin nan mu yi sama da shi kaɗan with the use of position. Wannan ma mu yi sama da shi ta hanyar amfani da position. Yawwa. So ina ga komai ya daidaita. Shi ma wannan let's reduce, let's take it with wannan in position. Kai shi sama. Yawwa. Wannan tumatir ɗin ma mu kai shi sama kaɗan. Sama kaɗan. Yawwa. Wannan size ɗin shi ya ɗan yi girma. Let's reduce it a little. Ga 18 ɗin nan. Shi kamar 16 ko kuma mu bar shi haka 18, amma mu yi moving nashi ya koma ya yi sama. Yawwa, ina ga ya hau haka. To daga nan za mu yi importing na wannan ɗin phone number da za mu yi amfani da shi. Shi kuma let's click on mu je wannan ɗin download, saboda kamar na yi saving a can. Bari in shiga gallery nawa. Let me see where the download. Sai mu ɗauko alamar wannan ɗin WhatsApp inda da shi za mu yi amfani gurin sa lambar waya. Sai za mu yi amfani da shi, sorry. Na da ke yana can ƙasa, yawwa, ga shi nan. Sai a rage mai tsawo. Da no need ma inda ka sa ya je can, za ka sa shi a inda kake so. Shi nan ina so sai mun gama gaba ɗaya sannan sai mu sa lambar waya. Not number waya, rubutun da za mu sa a jiki. Rage mai tsawo. Let's see, 10. 9 is too small. 10, sai mu yi amfani da relative position. Yawwa. So mun gama wannan, sai mu ƙara importing na biyu. Inda za mu yi amfani da shi, bari mu ɗauko wannan hoton. Gashi nan.
Wannan yana da background. Let me bring the one without a background. Gashi nan, a yi haƙuri. Yawwa. Gashi nan. Sai resizing nashi. Shi ma a shiga relative size, da sai a maida shi 10. Ya zamo ɗaya da wannan. Sai a yi amfani da position a kai shi ƙasa. Good. Zamo guri guda. Ina ga yayi haka. So daga nan ina ga wannan ya kamata mu ɗan ƙara mashi. So wannan za mu ɗan ƙara mashi girma. Idan muka shiga relative size, muna iya kai shi kaman 10. No, 10 ya yi girma. 9 is okay. Sai mu ɗan moving nashi with position haka. Sai ɗan yi sama kaɗan. Wannan burger ɗin shi ma mu ɗan matsar da shi. Ɗan yi sama. Muna iya rage mai size nashi. Ga ɗan yi wannan sosai. Gashi. Ya yi haka. Sai mu je gurin rubutu, shi kuma kan A za a danna, an sani. So text ɗinmu mu yi editing, sai mu shiga shi kuma yanda ake na riga na nuna shi ma dai. Amma ga inda mutum zai yi amfani da shi nan. Idan mutum ya yi clicking, ga shi nan. Let's make use of, mu je, let's say special. Shi nan sai mu yi amfani da color ɗin fari saboda yanda abin zai yi matching. Kuma in graphic design ana so sai dole, amma ba ma a so ya wuce, let's say a ce color biyu zuwa uku. So mun gama, sai mu koma kan font, sai mu zaɓi style ɗin da wannan ɗin zai ɗan yi kyau haka. Bari mu gani. Kamar dai wanda yake kamar ɗan cursive haka. Bari mu gani. Under wannan regular kenan, Alex Bush regular. Bari mu yi amfani da shi. Amma sai mu ƙara mai girma. Sai mu ƙara mashi girma. Relative size as usual ko size anyhow ma, duk da yanda aka yi shi. Gashi nan. Sai a ɗauka size ɗin ya yi girma a haka. Let's reduce it. Bar shi kaman 100. Sai a hau kan wannan ɗin position, relative position, sai a bar shi a center. Yawwa. So daga nan bari mu ƙara rubuta wani, a yi editing. Let's see, delicious. Delicious. Gashi nan mun ɗauko. Sai mu moving nashi, shi ma za mu yi amfani da color ɗin, za mu yi amfani da fara. Yawwa. Shi ma sai mu je, sai mu hau kan font. Gashi nan font. Font wannan kenan. Gashi a shi ake canza kalar rubutu. Idan muka yi clicking on font, za mu gani. Nan sai a ɗauki wanda yake bold. Ko bari mu gani wannan chunk 5 ɗin, let's make use of it. Gashi nan, sai mu kan style mu maida shi bold. Idan muka maida shi, sai mu hau kan curve. Curve shi kuma curve gashi nan wannan. Muka hau kan curve, za mu lanƙwasa rubutun.
Yawwa, sai a ɗan yi sama da shi. No, let's leave it at, let's say, 55. Yawwa, 50 ya yi. Sai mu je kan size, sai mu ƙara mashi girma. Sai mu hau relative position, sai in ɗaga shi sama, ɗan yi moving nashi. Yawwa, so ina ganin kamar haka ya yi. Sai a hau kan wannan ya zamo relative position center. Za ku ɗan yi haƙuri, za ku ji kaman wannan saboda ana ruwa. Mu koma kan curve ɗin, kamar ya yi wannan sosai. A rage shi. Yawwa, let's leave it as 35. Nan size ɗin nashi kamar ya mun kaɗan. Let's leave it at, let's say, 75. So after 75, sai position, relative position za mu yi amfani da shi to be at the middle. Yawwa, nan take it down, mu rage wannan ɗin shi, size ɗin shi 100 ɗin nan, saboda ba a son ya yi sama sosai. Mu bar shi a 95. Wannan delicious ɗin, na amfani da position in kai shi ƙasa. Still in kai shi ƙasa kaɗan, just again. Yawwa, ya yi haka. Sai food menu. Food menu. Shi kuma mu bar shi a yadda yake, kawai color ɗin za mu canza. Mu sa mai fari shi ma. Sai a rage size ɗin shi. Bar shi a 40. Sai mu amfani da position mu moving nashi. Mu tabbatar yana center. Good. Yawwa. Next abin da za mu yi, za mu hau kan na uku, sai mu je mu yi importing again. Shi kuma ga abin da za mu yi importing nan. Shi ma let's change the color. Shi ma fari. As usual. Good. Sai mu rage tsawon shi. Sai mu juya shi inda na nuna ɗin nan ɗazu. Gashi nan. Sai mu copy ɗin shi. Idan za a yi copy, gashi nan wanda ake dannawa. Za a yi copy. Gashi. Copy. An riga an gama copy. Shi ma sai mu juya shi. Na ganin haka yayi. It's okay. Sai mu dawo kan wannan hoton WhatsApp ɗin mu canza mai color. Shi ma sai mu sa mai color ɗin ja. Amma jan ya yi yawa. Ya kulle shi. Let's see. Bari mu ga. Inda na yi importing ɗin shi ya dace a ce na yi amfani da color ɗin. Bari in sake importing nashi. Duk da dai yana can.
Ƙasa. A yi haƙuri, bidiyo ɗin ban so ya yi short da yawa ba. Sorry for that. Yawwa, ga shi nan. Bari mu gani. Canza mashi colour. Colour ɗin ya yi ja da yawa. Bari mu yi amfani da normal wannan normal color na WhatsApp ɗin saboda time. Size ɗin shi, kar a manta, 10 muka yi amfani da shi. Size. Mai amfani da position, kai shi ƙasa. So as usual dai, number waya. Bari mu gani, let's say 070, mai amfani da ita. Sai a rage mata size. Sai 35, ko kuma ɗinta ƙasa. So sai mu copying ɗin shi. Za ka yi copy, sai mu sa, let's say for example, mu ce Prince Hamburger Spot .com. Sai kamar www dot, let's just say princehanifburgerspot.com is okay. Sai mu janyo shi ƙasa, amma ya yi tsawo da yawa size ɗin, 35 ya yi yawa. Let's make it shi kaman, let's say 25, and then sai mu canza color ɗin shi, shi ma mai amfani da ja. Wannan jan bai fito da kyau ba. Color ɗin bai fito da kyau ba. Bari mu gani. Mu bar wannan ja ɗin will be okay. Wannan ɗin ma mu maida shi ja. Kalan bai yi kyau ba. No, bari mu sa shi jan kalan na tumatir ɗin ga. Good. So ya dai yi haka. Still need for me to reduce wannan ɗin nan. Amma size ɗin shi ne ya yi wannan, ya yi girma. 25 ɗin ya yi yawa. So let's leave it this way. Ɗan ɗaga shi sama with position up a little. Kama number.
Kai shi sama, amma mu ƙara sama da shi. Position. Saboda akwai abin da muke so mu sa a ƙasan. To, bari mu gani. Wannan, let's copy it again. Sai mu editing. Let's see, mu ba shi double burger. Double burger. Rubutun iri ɗaya. Rubutun ya yi wannan da yawa. Yawwa. Sai mu ƙara mashi girma, size. A yi haƙuri fa, za a ce abin kamar ya cika slow da yawa. Ina son kowa ya fahimta ne, ba wai wani abu ba. Sai mu je shi, ina ga mu shiga style, mu maida shi bold. A yi haka. Sai mu ƙara copy ɗin shi. Sai mu sa fresh crispy, fresh. Crispy. Haka. So a yi haƙuri fa, duk saurin na, I'm just doing it for the sake of lokaci. Sai wani abu ba. Let's move it a little. Yawwa. To ina ga abin da za mu yi next yanzu shine mu je mu ɗauko shape na rectangle. Gashi nan, sai mu selecting color da za mu yi amfani da shi, mu yi amfani da ja. Sai mu miƙe shi, sai a ce sai mu ja shi haka. Yawwa, za a ga ya hau. Idan an duba za a ga wanda na fara tura a group da wannan sun ɗan bambanta saboda ƙasan akwai rubutu kamar under double burger inda na rubuta "made with natural, fresh and delicious ingredient". So ina ga there is no need mu yi amfani da shi saboda the factor of time ɗin gaskiya da yawa. Amma duk da haka ina ga bari mu gani. We can still, bari mu yi adding ɗin shi. Edit. Let's see, made with natural, fresh and delicious ingredient and delicious ingredient. Gashi nan, kaga girma sosai, a yi resizing ɗin shi. So the best way ina ga shine mu yi editing ɗin shi. Idan muka yi editing ɗin shi sai mu wannan ɗin shi. Yawwa. Ina ga haka zai fi fita. Sai mu resizing ɗin shi. Mu kai shi ga 20. Sai position mu yi mai sama kaɗan.
Yawwa, sai a canza mashi colour. As usual, wannan jan an gama, sai mu gani, let's copy it. Sai mu ajiye shi a ƙasan nan. Burger ɗin, let's take it up a little. Double burger ɗin. Yawwa, na hoton ne, let's take it up a little saboda space. An samu wannan ma mai daga shi sama kaɗan. Yawwa, tabbatar kowanne ya ɗan yi sama kaɗan yadda komai zai fita daidai. Good. Shi ma mu ɗan mashi sama sosai. Good. Na ɗan ƙara wannan sosai. Let's check it position ɗin. Baya. Amma sai ma sai baya. Sama kaɗan. So ina ga dai wannan shine ƙarshe. So a yi haƙuri, mun ja wannan ɗin da yawa sosai. So hanyar da za ku ƙara ƙarfafa mana gwiwa shine ta hanyar yin like da subscribe na wannan aiki da muke, wanda hakan shine zai ƙara ba mu dama. So a yi haƙuri dan Allah, ya yi tsawo sosai bidiyo ɗin. As usual, na yi bayani, mutum ya saving as project saboda gudun wannan, let's say special, saboda gudun mistake ko da mutum zai yi gyara. Save as image, shi kuma an shiga wannan default ɗin, sai a yi selecting ultra, sai a yi saving. So masha Allah.